A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shafi namu mai albarka, ƙarƙashin wannan kwamiti namu na yada alkhairi na ƙungiyar Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato kwamitin social media reshen jihar Adamawa, wanda yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa dan Maryama shekara 2023, wanda wannan zaure namu mai albarka Allah ya masa albarka. Sannan kuma ga mutane da bako na alkhairi, wato wakilin shugaban majalisar malamai a wannan gari namu na Jimeta, wato Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma mai sarauta na wakilin malaman jihar Bauchi, kuma sarkin malaman Duguri. Akramakallah, muna maka barka da zuwa wannan zaure mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, ga mu a cikin wata na Ramadan.
Na'am.
Kuma yau kusan 23 ga wata.
Haka ne.
Wanda kusan muna ƙoƙarin karkare watan Ramadan, muna cikin goman ƙarshe.
Na'am.
Wani irin kira kake da shi ga al'umma wurin ganin sun yi hoɓɓasa, sun zage dantse domin ribatan waɗannan kwanaki da suka rage?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu da sauraron mu kusa da nesa, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina so in yi amfani da wannan dama kafin amsa tambayoyinku wajen miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya maimaita mana wannan aiki a wannan babban birni na Jimeta Yola a nan jihar Adamawa, tarayyar Najeriya, bisa umarnin da muka bi na shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, wanda shine ya turo mu domin ci gaba da wakiltansa a wannan ainihin wato fage na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka. To ina kuma so in yi amfani da wannan dama har yanzu wajen yabawa a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Adamawa, musamman shugabanninta da agajinta da kuma malumanta. Musamman kuma ina so in yi godiya ta musamman ga shugabannin social media na wannan jiha ta Adamawa, musamman a wannan kwamiti mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. To babu shakka, a kiran da zan yi dangane da abin da ya shafi wato ribatar waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe wadda muke cikinsu, wadda har yau mun kai 23 ga wata. To babu shakka sai dai mu ƙara gode wa Allah da ya ƙaddari rayuwarmu ta zo wannan lokaci muna raye kuma muna aikin alkhairi. Allah ka maimaita mana lokaci bayan lokaci har zuwa ƙarshen rayuwarmu da imani. Bayan haka, kamar yadda muka sani, waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewa a cikinsu ne ake 'yanta bayi daga azabar Allah zuwa ga rahamar Allah. Wato ma'ana ake yawaita samun 'yan aljanna da yawa a cikin bayin Allah, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai wasu abubuwa na musamman waɗanda suka keɓu da waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Daga cikinsu, a cikin waɗannan kwanuka ne ake dacewa da daren Lailatul Qadari, wanda daren Lailatul Qadari ɗin nan Allah ya gaya mana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin. Wato ma'ana hakika mun saukar da shi, ma'ana mun saukar da Alqur'ani gaba ɗayansa a daren Lailatul Qadari ne daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya. Sannan aka ci gaba da wahayinsa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Alqur'ani kunshe yake da alkhairin duniya da lahira baki ɗaya. Kuma Allah ya ƙara tabbatar mana da cewa inna anzalnahu fi lailatul qadar wama adraka ma lailatul qadar, lailatul qadari khairu min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato yana karantar da mu cewa lallai an saukar da shi Alqur'ani kamar da muka yi bayani a cikin Lailatul Qadari. Shin menene Lailatul Qadari? Sai ce lailatul qadari khairun min alfi shahr. Lailatul Qadari shine mafi alkhairi da ainihin watanni 1000. Ma'ana duk wanda ya dace da aikin alkhairi guda ɗaya Ko sallah, ko kyauta, ko sadaka, ko salatin annabi, ko istighfari, ko hailala, ko duk wani abu na alkhairi dai da mutum ya yi a cikin wannan dare na Lailatul Qadri, to ya fi abin da mutum zai yi wanda ba shi ba kuma irinsa a cikin watanni fiye da guda 1000. In kai lissafin wata 1000, akalla zai baka shekaru 83 da ainihin wato watanni, at least da shekara 84.
Na'am, in har dai ya dace da wannan dare.
Kowa ya dace wannan da wannan dare. Kuma abin da zai baka mamaki shine, kaga mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama mafiya yawa shekarun mu ba yawa suke da shi ba. Shekara 60, shekara 70, masu tsawon shekaru shine shekara 100 ko 100 da in ma an kai wannan lokaci.
In an kai wannan lokacin 'Yan jaridu ana
Sannan a cikin wannan shekara 100 da kaza din ma, sai ka ɗebe wani shekaran aka yi ake bautan Allah a ciki, kuma wani dacewa aka yi a ciki. To amma muƙaddara shekara 80 ko 70 ko 60 mutum zai a duniya ya koma ga Allah. Tun daga balagarsa a ce yana dacewa, ko kuma tun daga balagarsa har zuwa mutuwansa, akalla a ce ya taɓa dacewa da Lailatul Qadari ɗaya ko biyu ko sau uku ko sau kaza kafin dai ya koma ga Allah. To ka yi lissafi shekara 83 uku sau biyar misali, in sau biyar ya dace, sau 10 misali, in sau 10 ya dace. To kaga sai kaga albarkan da ke rayuwarsa da alkhairin da yake ciki ya fi wanda ya shekara 2000 ma a duniya wanda bai irin nasa ba.
Kwarai da gaske. Wato wannan ba ƙaramin falala
Ba ƙaramin falala bace. Kuma wannan falalan, abin da zai baka mamaki, mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu Allah ya ba mu wannan falala din. Shekarun mu yan kaɗan, amma alkhairin mu ya fi yawa, ya fi yawa fiye da sauran al'ummomi da waɗanda suka gabace mu waɗanda ba mu ba, dan ba su da abin da su Allah ya ba mu mu. Da haka waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe a ciki ake dacewa da wannan. Sannan har yanzu a cikin waɗannan kwanakin ake dacewa da ainihin wato mutum ya yi itikafi, duk da itikafi ba sai a Ramadana ba, to amma mafi ƙarfinsa a Ramadana ne, wanda kuma ake yin sa, wato ma'ana mutum ya keɓe, ya taskace, ya tsayu a wani guri keɓantacce na ibada, kamar masallacin da ake juma'a a ciki, wadda ainihin zai tattara ne gaba ɗaya, aƙalla ya yi kwana da yini, ko kuma ya yi kwanaki 10, ko kuma kwanakin da suka samu da sunan yin ibada ko da niyyar yin ibada. To wannan ma alkhairin da ake samu a ciki, babu wanda yake samun irin wannan alkhairi sai wanda ya yi irin wannan ibada na itikafi. Sannan kuma akwai a kusan ƙarshen waɗannan kwanakin akwai kuma ainihin zakatul fitr da ake yi. Amma kafin mu je ga zakatul fitr, bari mu dawo baya. Duk waɗannan ayyuka da ake ambatawa a kuma lissafinmu na tarihi, yau muna 23 ne ga watan Ramadana ɗin. To shi Lailatul Qadr ɗin nan, sai aka ce to in za a nema, a nema a kwanakin wuturi na goman ƙarshe, ma'ana daren 21 ga wata ko 23 ga wata, kamar jiya kenan.
Jiya, eh, ƙwarai.
Zuwa yau, tun shine 23 ga wata ɗin, ko kuma 25 ga wata, ko 27 ga wata, ko 29 ga wata.
25.
Sannan kuma idan mutum ya dace, yaya zai gane cewa ya dace? To akwai wasu abubuwa na addini waɗanda shari'a ta ɓoye su tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin kar a bar mutane su shantake ko su shagala cewa ba za su yi wani irin ibada ba, kowane iri ne ba za su yi shi ba in ba wannan lokacin da aka ayyana ya zo ba. To sai aka ɓoye don mu yi ta nema, mu yi ta fafutuka har mu dace da izinin Allah. To sai ya zamana abin da ake faɗi shine, idan kuna azumi a wannan shekara, ana a cikin tsananin zafi ne, to alamomin da za su nuna maka cewa in Allah yadda ka dace da Lailatul Qadari shine a wannan yinin zafin ba zai yi kamar na sauran kwanaki ba. Sannan kuma in a lokacin sanyi ne mai tsanani, to a wannan yinin da ake sa ran dacewa da Lailatul Qadari, to shi ma sanyin ba zai tsananta kamar na sauran kwanaki ba.
Dole dai za a ɗan ji da
Za a ji bambanci dole. Sannan za ka ji gari ya yi tsit, yawanci babu hayaniya, babu kukan karnuka ko kukan jakuna da dai makamantansu. Sannan kuma wato in Allah ya datar da kai, za ka ji Allah ya taimake ka da sha'awar son yin aikin alkhairi tun daga wannan lokacin.
To Allah ya datar da.
Amin ya rabbal alamin. Sannan daga cikin alamomi da ke nuna wa mutum ya dace shine ko da bayan azumi ne, ka ji cewa duk wani aikin alkhairi kana ta sha'awarsa, kana so ka yi shi kuma kana yin sa. Sannan duk wani aiki na laifi ka ji kana kyamarsa, kana tsargan aikin laifi. To duk waɗannan suna daga cikin alamomi. Allah ka datar da mu.
Amin ya rabbi. Akramaka Allah, kai magana dangane da zakatul fitr, wani ibada da ake gabatarwa bayan kammala azumi.
Haka.
Ya shi wannan abun yayi, wannan ibada yake?
To zakatul fitr sunna ce mai ƙarfi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta ta ga musulmi.
Na'am.
Musulmin kuma ya zamo namiji ne, mace ce, ɗa ne ko bawa, ƙarami ne ko babba.
Na'am. Na'am.
Aka sunnanta wannan a bayan hijira tana da shekara 2, cewa idan aka kai ga ƙarshen azumi, kwanaki 10 na ƙarshen nan, ana so inda hali ana jibi sallah, ma'ana a ce yau 28 ga watan Ramadan, to ana so mutum ya fidda zakatul fitr ɗinsa.
Na'am. Na'am.
Ko 29 ga watan Ramadan ana gobe sallah misali, in ma 30 ga wata ne ya cika, to mutum dai ya zamo ya cire shi aƙalla wato kafin a je sallan idi.
Na'am. Na'am.
Idan ma bai samu ba a waɗannan kwanakin Ramadana ɗin, to ranar idin kafin a tafi masallaci a yi sallar idi, to ake buƙata mutum ya cire zakatul fitr ɗinsa.
Na'am.
Sannan kuma abin da ake cirewa gare shi shine abin da mutanen wannan unguwa ko wannan ƙasa ko wannan gari suka fi amfani da shi wajen abinci.
Na'am.
Misali, in kun fi amfani da shinkafa ne shine abincin ku mafi rinjaye, ko kuma masara, ko dawa, ko gero, ko alkama, ko sha'ir, ko kuma dabino.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk abin da dai ya zamo shine abincinku, to in kun kai azumi, in za ku cire zakatul fitr, da waɗannan abincin za ku cire.
Aka fi na'am. Na'am.
Sannan kuma yaya ake cirewa? Ana cirewa ne ainihin wato mudunnabi.
Na'am.
Mudunnabi ɗin nan wato za ka ga shine ƙaramin, shi sa'in shine babba.
Na'am. Na'am.
In an cika mudunnabi ɗin aƙalla ko guda huɗu, sai su cika ma sa'i guda ɗaya, ko kuma guda ko guda huɗu aƙalla, ko kuma uku da wani abu, shi ke cika babban sa'i, shi ke cika babban mudu.
Na'am. Eh, shi ne ke cika babban sa'i. Na'am.
To babban mudu ake magana, shi wannan sa'i ɗin.
Na'am.
To shi za a cika, in aka cika shi kowane guda ɗaya aka cika shi, to shine na mutum ɗaya.
Na'am. Na mutum ɗaya, na'am.
Idan ma misali inda masu kallon mu ko sauraron mu suke, tunda abu ne da ke kaiwa duniya, watakila babu ma'aunin, ba mudunnabin, babu sa'in, kuma ga abin da za a fitar da zakatul fitr din, yaya za a yi?
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
To ba abu ne wanda za a auna shi da kilo ba, tunda kowanne akwai bambancin abin da zai ja.
Na'am. Eh, ƙwarai.
To sai a nemi mutum wanda yake mai matsakaiciyar halitta, shi ba kinkime mai ba sosai wanda ya fi kowa, ba kuma ɗan ƙarami ba mai ƙaramar halitta.
Na'am. Na'am.
A samu mutum matsakaici iri na irinka da dai kamar irin mu dai da sauransu, wadda at least ko akalla za a samu tafukan hannunsa biyu, sai a cika da abincin, inda shinkafan ne, inda masaran ne, a cika ɗaya, biyu, uku, huɗu, to shine na mutum guda.
Matsakaici. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. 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 Na'am.
To mu ɗauka mai gida ya cire wa kansa da wannan tafuffukan guda huɗu, ko da sa'in nan guda ɗaya, ko da mudunnabi guda huɗu, ya cire wa kansa.
Na'am.
To idan iyayensa uwa ko uba suna raye da shi kuma shi ke ɗaukan ɗawainiyarsu, to sai ya fara cire musu suma.
Na'am.
Sai ya ce to bayan na cire wa kaina, tunda ko ya ambata ko ya ƙudurta a zuciyarsa, wannan dai na kansa ne.
Ko da ƙudurta, na'am. Ƙwarai.
Sannan sai na mahaifiyarsa ko sai na mahaifinsa misali.
Iyaye, na'am.
A ce kuma yana da mata, iyalansa a ƙarƙashinsa, matansa huɗu ne, ko matansa uku ne, ko mata biyu gare shi, ko mace ɗaya irin ko watakila.
Na'am. Na'am.
To saboda haka in ka cire naka, sai ka cire na madam, sai a cire mata nata ita ma.
Akramakallah. Na'am. Eh. Na'am.
Sannan ɗanka ko ‘ya'yanka maza ko mata, sai a fara cire musu, ko ka cire ko ka fara cirewa babban wadda takalifin shi ke ƙarƙashinka.
Na'am. Na'am.
Amma in ɗanka ya girma shi ke ɗauke da ɗawainiyar kansa, to ba a kanka yake ba, ba za ka cire masa ba.
Na'am.
Amma duk wanda ke ƙarƙashinka, ko da ba kai ka haife shi ba, matuƙar dai yana hidima a gidanka kuma yana ƙarƙashinka, ƙarƙashin kulawarka, ko amana ne ko maraya ne ko ma wani iri ne, ko kai ka kawo shi dai yana ci da sha duka a ƙarƙashinka, to za ka cire masa.
Na'am. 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 Ya zamanto dai. Na'am.
To kuma don musulunci ya gwada mana muhimmancin kyauta da muhimmancin taɓuka wani abu na alkhairi a cikin rayuwa, to bai tsaya ga wanda mu muke masu hankali kuma gwaraje ko kuma baligai ba.
Na'am.
Hatta ɗan da aka haifa jiya da daddare kafin a yau a wayi gari idi, to shi ma za a fitar masa da wannan zakar.
Na'am. Na'am. Shi ma yana ciki. Na'am.
Wannan wace irin hikima ce? Hikima ce ta addini da ke nuna mana cewa addinin musulunci addinin taimakekeniya ne, addinin ƙauna ne da soyayya, addinin tausayi ne, addini kuma na gudumawa ne.
Ƙwarai. Ƙwarai. Na'am.
A wanda shi bai ma san mai abinci ba in banda nonon mahaifiyarsa, wadda ko ruwa watakila baya sha, amma an gwada masa muhimmancin ciyarwa.
Ƙwarai.
Ai kaga wannan abu ba ƙaramin abu ba ne.
Ƙwarai da gaske.
To waɗannan su ake cire musu.
Na'am.
Mutum ɗa ne, Wanda ba a mallakarsa, ko kuma bawa ne wanda ake da zamanin bayin kuma ake mallake da shi, to shi ma cire masa ga wanda yake mallake da shi, shi ma wajibinsa ne.
Na'am, to akramakallah, daga kusa da ƙarshe zan iya cewa dangane da bukukuwan sallah, wani irin kira za ka yi wa iyaye wurin ganin lallai sun fito sun bai wa 'ya'yansu tarbiyya, wurin ganin lallai ba a fita an yi irin bukukuwan da ya saba ma shari'a, wurin zuwa wuraren da ba su dace ba, musamman a irin wannan zamani da muke ciki?
Na'am. Haka. Na'am. To alhamdulillah, kafin mu je ƙarshe barin ɗauke mu zuwa ranar idin gaba ɗaya.
Na'am.
To alhamdulillah, gashi nan mun ba da zakatul fitr, kuma an ba da sanarwar cewa yau 29 ga watan Ramadan misali, da yamma bayan shan ruwa sai aka dubi yamma sai aka ga hilal, wato jinjirin wata.
Na'am.
Da aka ga jinjirin wata, akalla waɗanda suka gani mutane ne ba su wuce mutum biyu ba, amma adalai ne. Ba a shaida su da makaryata ne, barayi ne, mashaya ne, mazinata ne, waye, duk ba haka suke ba.
Adalai mutane.
Adalai ne.
Na'am.
Suka ba da shaidan cewa lallai sun ga watan nan, kuma yau 29 ga wata. Kuma bisa inganci ko ingantaccen labari har ya iske sarkin musulmi wanda shike da haƙƙin ya sanar da ƙasa, to sai aka ba da labari cewa an ga wata. To wannan duk wanda labarin ganin watan nan ya samu gare shi, ya riske shi, to washi gari wajibi ne mu tashi da sallan idi.
Na'am. Na'am.
To in kuma misali ba masu biyun ba su gani, al'umma ce mai yawa, a cikinsu akwai haɗe-haɗe da mutumin kirkin da ma wanda ake zata masa cewa ga halinsa, duk gaba ɗaya ran 29 ga wata suka ce kawai sun ga wata.
Na'am. Labari da ya isa. Na'am.
Labari kuma ya kai ga kyakkyawar, wato ingantacciyar hanya har aka sanar, to gobe za a tashi da sallah.
Na'am.
Idan ma kuma kamar ɗaukan azumin bana, kaga ai 30 ya cika, Sha'aban ɗin 30 ya cika.
Ƙwarai da gaske. 30 ya cika.
Saboda haka shi ma wannan Ramadan ɗin in ya cika 30, ko da washe gari ba a gan shi ba, ba wata baya 31.
Ba washe gari ƙwarai.
Saboda haka kenan washe gari za a tashi da sallah.
Ƙwarai.
To in aka tashi ranar idi, gashi nan mun fitar zakatul fitr ɗinmu tun kafin mu je idi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ita sadaka ce wacce ake fitarwa, wato ma'ana zakka ce ta alfitr wadda ake fitarwa kafin idi, amma in aka fitar da ita bayan idi kuma ta zamo sadaka daga cikin sadakoki, ba zakatul fitr ba ce wannan.
Na'am. Kafin idi, na'am. Na'am.
To saboda haka gashi nan an fitar din, gashi nan mun zo ranar idi din. Me ake so mu yi ranar safiyar idi?
Na'am.
Na farko tukunna ana son al'umma, tunda ita sallar idi ta azumi an kai wata guda cir ana yini da yunwa ana ibadar azumi.
Na'am. Ƙwarai.
To abin da ake buƙata tun farko shine da safe ko ka samu ɗumamenka mai lafiya, ko ka samu duk abin da Allah ya hore maka na abinci, ka cika cikinka da shi gwargwadon hali na halal.
Na'am. Lafiya lafiya. Na'am. Eh. Na'am. Kada mutum ya tafi masallacin idi da yunwa.
Kar dai mutum ya tafi idi da yunwa, tunda ba azumi ake ba.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka ya ci abinci ko ya sha ruwa ko ya ci wani kayan marmari ko wani dabino da makamantansu. Da sai kaga ana cewa to za a haɗiye alkama ƙwaya 7, to wannan bai da wani asali gaskiya.
Na'am.
To saboda haka idan ka ci abinci sannan ka yi wanka, wanka kuma wanda yake na ainihin irin na tsarki da aka saba, yadda ake wankan janaba, yadda ake wankan haila na mata, yadda ake wankan zuwa juma'a, duk sifarsu iri ɗaya, amma niyyarsu da bambanci.
Na'am. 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 Na'am, na shari'a. Na'am.
Wannan za ka yi ne zuwa masallacin idi na ainihin sallah karama, wato salatul fitr.
Idi. Salatul fitr. Na'am.
Saboda haka ka yi wankanka, Allah ya kaddare ka bana ka yi sabuwar riga, sai ana buƙata ka sata.
Na'am.
In ma babu sabuwar, abin da Allah ya hore maka cikin tufafinka, ka tsaftace, ka sanya turare, sannan ka sanya, ko kai kadai ko da iyalinka, ina nufin matarka ko matanka ko 'ya'yanka mata baligai da 'ya'yanka maza ƙanana da manya duka, da maza da mata, ba duka an yarda ku je masallacin idi, amma bisa tsari da kuma kiyaye dokokin Allah.
Na'am. Na'am. Duka dai wato shari'a ya yarda. Na'am. Na'am.
To tun daga gidanku, bayan kun yi alola, kun kama hanya, kuna cikin abun hawa ko kuma gidan naku ma zuwa masallacin da kafa za ku taka, kuna kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Na'am. Na'am.
Gashi nan kuna ta yi, kuna ta yi, kuna ta yi, har Allah ya kawo ku masallacin idi.
Na'am.
Kuna zuwa masallacin idi, to ba nafila za ku yi ba, saboda ita sallar kanta ta sallar idi din nafila ce.
Nafila ce. Na'am.
Saboda haka sai dai ku jira zuwan liman. Liman yana zuwa, shi kuma ba huɗu ba zai kaman yau juma'a, kafin mu yi sallar juma'a sai da liman ya zo ya hau kan mumbari ya yi mana huɗu ba kafin muka yi sallar juma'a.
Sai da aka yi huɗu.
To sallar idi ba haka ba ne.
Na'am.
Liman in ya zo kai tsaye zai wuce gaba ne jagoranci mutane zuwa sallah.
Na'am.
Yana zuwa za a daidaita sahu a tsara sallah, sannan ya yi kabbaran harama, Allahu akbar.
Na'am.
Mamu Maza da mata, ƙanana da manya, su ma su yi koyi da shi, su bi shi sallar abin nan, sallar asham, abin, astaghfirullah, a sallan abin nan idi na alfitr wanda yake sunna ce.
Na'am. Sallan na'am. Idi. Idi. Na'am.
Saboda haka su ma su yi niyya. Bayan ya yi ta kabbara harama, ya biyo da kabbarori kuma guda shida.
Na'am. Na'am.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya karanci Fatiha da sura a raka'an farko, ya yi ruku'u, ya yi sujada, ya miƙe.
Na'am.
Miƙewansa da kabara zai yi.
Na'am.
In ya gama daidaita kuma ya kawo kabarori guda biyar su ma ya yi su.
Guda biyar su. Na'am.
Bayan ya yi su, sannan ya sake irin wancan da ya a raka'an farko, ya karanci Fatiha da sura, ya yi ruku'u, ya yi sujada, ya zauna, ya yi tahiya, ya yi sallama.
Fatiha. Na'am. Takaice dai raka'o'i guda biyu ne.
Raka'o'i guda biyu a taƙaice.
Na'am.
To bayan ya sallame sai kuma ya tashi ya miƙe ya fuskanci jama'a.
Na'am.
Ya fuskanci jama'a, ya yi musu huɗuba. Ana son huɗubansa aƙalla ya ƙunshi abubuwa kamar haka.
Na'am.
Bayan gabatarwa da salati ga fiyayyen halitta da kuma yawan kabarbari a cikin ainihin wato huɗubar tasa, sannan kuma sai ya ja hankalin mutane da jin tsoron Allah da kuma jaddada musu tauhidi da kuma gwada musu muhimmancin ibada da suka fito, wato Ramadana, da yadda Ramadana ya ban kwana da mu, da irin garaɓasar da muka samu, da ayyukan alkhairi da muka yi a cikin Ramadana, da kuma yi wa kai fatan an dace da Ramadana din.
Huɗu ba. Na'am. Na'am. Na'am.
To bayan an gama wannan, sannan kuma ya yi duk abin da ya kamata ya dace na yanayinsu a ƙasarsu ko a garinsu ko a inda suke sallan idin nan, ya ja hankalin mutane.
Na'am. Na'am.
Misali, in ma zai ja hankalinsu akan muhimmancin gyara gona ne saboda muna fuskantar damuna, dan a yi shuka kuma a kula da harkar gona, ko harkar tsaro ne, ko harkar siyasa ne, duka dai abin da shafi al'umma, a yi amfani da wannan.
Damina ƙwarai. Na'am. Duk dai abin da ya shafi al'umma. Na'am.
Sannan in ma tsawalawa da 'yan kasuwa suke yi ne, in ma ainihin wato almubazzaranci ne da ake a gidaje, ko kuma ainihin wato fitintinu da suke faruwa tsakanin al'umma, kallace-kallacen banza, ayyukan laifi, rashin kunya, rashin girmama na gaba, rashin tausayin na ƙasa ga ainihin shugabanni, duk da irin waɗannan abubuwa, duk abin da ya dace wanda yake da munasaba, to ya yi musu huɗuba a kai.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan kuma ya ja hankalinsu akan zakatul fitr ɗin nan, ma'ana muhimmancinta, tun da dai kamar da muka yi bayani a baya, wato ita akan fushe ta ne kafin a zo sallan idi, kuma ya gwada muhimmancinta.
Na'am.
Sannan kuma wanda yake da hali ya yi ta, a ƙarfafe shi da irin alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa wanda ya yi tana yiwa ya yi yan tuba-tubai ko kurakurai a cikin azuminsa, to wannan insha Allah Allah zai kankare masa duk wani abin da ya yi da bayar da wannan.
Na'am. Na'am.
To saboda haka a taƙaice kenan.
Garaɓasa. Na'am.
Sannan ba laifi ba ne maza da mata, ina nufin cewa ba wai su haɗu ba, a'a, mazan sun zo idin, matan ma sun zo idin.
Na'am.
Ina nufin 'ya'yanmu mata ko da baligai ne, su nuna wata alama ta cewa yau rana ce ta idi, ma'ana su sa kayayyaki masu tsafta da ado.
Na'am.
Sannan kuma ko da za su ɗan haɗu ne a ƙungiyarsu ta mata, ko kuma su keɓe a matsayinsu na mata zalla, su yi wasu ababuwa na kyaututtuka tsakaninsu, ko kuma wasu murna haka, kai ko da za su rera wasu waƙoƙi ne wadda ba su saba wa shari'a ba don nuna murnar su ga sallah, wannan shari'a ba ta hana ba.
Na'am. Na'am. Na nuna murna da farin ciki. Na'am.
Baya ga haka sai ziyara.
Na'am.
Ziyara abu ne mai muhimmanci. Mu mazaje ko mu iyaye ko mu shugabannin al'umma, mu tashi musamman mu je ziyara ga 'yan uwanmu na jini ko 'yan uwanmu na addini ko makwabtanmu ko kuma jagororinmu na addini ko na ƙasa ko na al'umma, mu ziyarce su, mu yi wa juna barka da ƙara godewa Allah cewa Allah ya ƙaddare rayuwarmu ta ga Ramadana, kuma mun yi lafiya, mun gama lafiya, muna yi wa Allah godiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk irin waɗannan abubuwa ba a hana ba, irin waɗannan murna, ko kuma misali mutum ya ɗauki abinci daga gidansa ya kai gidan makwabta ko gidan mabukata, dafaffen abinci, wancan ba zakatul fitr ba ne, wannan kyauta ne dafaffe, ko wani ruwan sha, ko wani chocolate, ko wani sweet haka, ko wata halawa a rinka bayarwa wa makwabta.
Na'am. Na'am. Dafaffe. Na'am. Na'am.
Ko kuma misali ba kai kai ba, a'a, baki ne da suke zuwa maka, to a ce dama akwai 'yan soyayyun kajinka da kuma 'yan wannan kayan ciki ne, farfesu, wannan pepper soup ne na ainihin wato cowtail da makamantansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk bakon da ya zo a dan hada masa da dan kek da dan cincin haka, ga azumi ya wuce, a dan bashi ruwan sanyi, sai kaga ana ta labari.
Da azumi ya riga ya wuce. Na'am. Ƙwarai.
Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa shari'a ta yarda da a yi su.
Na'am.
Saboda haka ba laifi ba ne, amma inda yake da laifi shine wani da zaran an ce yau safiyar idi, ko wata ko wasu, Abin da suke fara murnar barka da sallah da shi shine sabon Allah.
Na'am.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsare mu. Kamar me? Na farko, dama an daɗe ba a haɗu ba wajen shashanci. Saboda me? Saboda Ramadan. To yanzu babu Ramadan ɗin, to farkon abin da za a yi shine yaushe gamo. Ma'ana an daɗe ba a sadu wajen shashancin ba, bari a zo a yi hadda kala'i. Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Rab.
Ko kuma wani saboda darajar Ramadan, duk wata harka ta shashanci, ta shaye-shaye, ya ma daina.
Na'am.
Amma ana ce yau an sha ruwa, yau sallah, to ungulu za ta koma gidanta da tsamiya. Ma'ana zai dawo ga barnarsa da shakiyancinsa da da yake yi.
Na'am. Wato wannan alamu zai nuna cewa lallai mutum bai dace ba.
Bai dace ba, alamomi ne da ke nuna cewa ai bai ya wahala kawai.
Na'am.
Allah ya sauwaƙe. Sannan kuma a barin 'ya'ya, musamman ana ta ainihin cakuduwa maza da mata, za a je gidan zoo ko za a je park ko wani garden, duk da niyan cewa za a je ne a yi murnar sallah.
Na'am. Wani park haka nan. Na'am.
Za ka ga wani mai wasan maciji ne a wajen, wani mai kallon kallon ne a wajen, wani wasu 'yan caca ne a wajen, babu abin da babu a wajen.
Har ma wasu caca sukan saka. Ƙwarai.
To gaskiyar magana, bai dacewa ga uba ko ga waliyin 'ya'ya wadda ya zamo takalifinsu ke hannunsa ya bar su su je irin waɗannan abubuwa. Ba laifi ba ne misali a ƙasashenmu na Hausa, musamman arewacin Najeriya, ko da ma ba arewan ba ne kai, wannan saƙon tun da ba Najeriya ba ne kai, ko ma ina ne, in akwai inda kukan keɓe, tunda mun yi zama a ƙasashen da ba namu ba, ranar sallah zaka ga da mu da iyalanmu mun tafi wata farfajiya, 'yan ƙasashe daban-daban a zo a haɗu, kowa ya kawo irin abincinsu na ƙasansu, a zo ana ci ana murna, kuma an sa kaya irin na gida.
Na'am.
Wannan ba laifi ba ne.
Na'am. Eh.
In kuma misali a ƙasar taku ne, to in aka ware misali akwai garuruwan da ake hawa na daba, washe gari za ka ga sarakai sun yi hawa da hakimansu da sauran masu sarautu, ana kallace-kallacen yadda ake hawa. To wannan in akwai kulawa da kuma tsari na musamman ba laifi ba ne.
Na'am.
Sannan kuma inda ma kai mai gida za ka iya ɗiban iyalinka ka kai su cikin motarka ko kuma ƙarƙashin kulawanka da sa idonka, a kai su gurin da za a je babu cakuduwa, babu sabon Allah, a je ana kallace-kallacen, an tafi da ɗan ruwan sha da ɗan wani abu dai na jika makogoro, ana murna ana farin ciki.
Na'am. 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 Dai ana murna ana farin ciki. Na'am.
To duka wannan a matsayin barka da sallah ko murnar sallah, duk wannan ba laifi ba ne.
Na'am.
Amma laifi shine inda za a yi cakuduwa ta maza da mata, ko kuma inda za a je da mummunan manufa, a je a yi barna ko fasadi, ko a yi sace-sace, ko kuma a yi ta ɗaukan hoto da tsaraici ana nunawa wa duniya.
Na'am.
To wannan shari'a ba ta yadda da waɗannan ba.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah karamakallah, muna godiya. Daga ƙarshe, kasancewar lokacin namu takaitacce ne.
Na'am.
A matsayinka na mataimakin shugaban kwamitin social media na ƙasa, ya kake ganin aiki na wannan kwamiti mai albarka musamman a wannan jiha ta ta Adamawa?
Na'am. Na'am. To ai sai dai in maimaita.
Na'am.
Wai duk inda aka doki jaki ta banda ne.
Na'am.
Saboda haka ni abin da zan faɗa wa wannan kwamiti na social media ta jihar Adamawa, wallahi sai dai in ce Alasan barka.
Na'am. To alhamdulillah.
A madadin shugabanmu na ƙasa Malam Muhammadu Rabi'u Musa, nake ƙara jaddada yabo da godiya gare ku da kuma baku ƙarfin gwiwa bisa abubuwan da kuke yi na wayewa, kuke yi nunawa na ƙwarewa, kuma kuke yi gwargwadon iyawa kuma tsakani da Allah.
Na'am. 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 Alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Wannan kun cancanci a yaba muku kuma a yi muku kyakkyawar addu'a da fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Ba ganin idonku ba, Allah ya sani ko a tarurrukanmu na ƙasa na sha faɗi da buga misalai da wannan jiha taku ta Adamawa ko tamu ta Adamawa bisa wannan aiki da ake yi na ainihin social media.
Na'am. Na'am. Duka. Na'am.
Kuma da yawa, ko da ba a gaya muku ba, jihohi da yawa sun kwaikwaya daga gare ku.
Ƙwarai.
Musamman in ka dubi tafsiran bana da ayyuka na azumin Ramadana na bana, da yawa jihohi sun kwaikwaya daga abubuwan da asali jihar Adamawa ce ta faro, wadda ita ɗin ma ta kwaikwaya daga uwar ƙungiya ta ƙasa, wanda idan muka duba karatuttuka da wa'azuzzuka da muhadarori da malamin mu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka mishi da alkhairi, yake gabatarwa a Jos, zaka gansu duk motsin da za a yi sai a nuna wa duniya.
Na'am. Amin. Na'am.
To jihar Adamawa ita ma tana koyi kwabo da kwabo da irin wannan abin da national take karantarwa. Da haka Allah shi muku albarka, Allah ya karfafe ku, Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Na'am. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Sannan kuma ina addu'a kuma ina kira ga sauran jihohi a matsayina na ainihin mataimakin shugaban wannan kwamiti na ƙasa, cewa ina kira da masu hali a kowace jiha cikin jihohin Najeriya da kowace ƙaramar hukuma, kai hatta da kowane gari, don Allah su tallafa ma wannan kwamiti na social media a jiharsu, Su tallafa ma wannan kwamiti na social media a garinsu, su tallafa ma wannan kwamiti na social media a ainihin wato garuruwansu da ko ina ma.
Na'am. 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 Na'am.
Ba wai sai da kuɗi ba, don Allah a tallafa musu da kayan aiki, kuma kayan aiki nagartattun kayayyakin aiki.
Kayan aiki, na'am.
Domin wa'azuzzukan nan wallahi akwai abin da wani malami zai yi wadda ko shi da ya yi abin na karantarwa in aka ce maimaita bai sai maimaita ba. Amma in aka watsa abin a duniya, to insha Allah ko zuwa shekara ne da shekaru in aka nema za a ji, kuma za a ƙara ƙaruwa.
Shakili kenan. Ƙwarai.
Yanzu ka dubi wa'azzukan da malumanmu, wasu maluman namu Allah ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da sauran maluman sunna shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a ko ina maluman sunna suke Allah gafarta musu.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Sun rayu a rayuwar da suka yi suka koma ga Allah babu irin wannan social media din.
Ƙwarai.
Amma saboda zamanin su din da abin da aka yake wadace a zamanin su an yi amfani da shi kuma an inganta shi, yau sai kaga an ɗauko wa'azuzzukan su ana nuna shi live kamar yanzu suke abin kuma suna raye.
An yi amfani da shi. Ƙwarai. Ƙwarai.
To balle mu da Allah ya kawo rayuwar mu a wannan zamanin, ina kira ga masu halin mu da masu mulkin mu, mazan mu da matan mu a ko ina muke.
Na'am.
In kin ga zaki iya ba da gudunmawa ko kuma zaki shawarci mijin ke ba da gudunmawa, dan Allah ko kuɗin data ne ku rinka turawa 'yan social media garin ku.
Na'am.
Kai ko waya ce, muna sayan wayoyi masu tsada.
Ƙwarai.
Ina da waya misali na sayi ta 500,000, na sayi ta miliyan 1 ko 800,000, babbar waya ce. Misali wayan nan iyakaci ni ne zan amfana da ita.
Ƙwarai.
Amma in na sayi waya ta 200,000 ko 100,000 ko ƙasa da haka na ba wa 'yan social media unguwanmu ko garinmu ko ƙasarmu gaba ɗaya, to duniya ce za ta amfana da ita.
Na'am. Ƙwarai.
Idan na saya musu wannan wutan da ke ƙarawa abin armashi da haske wanda in za a yi amfani da shi da daddare ne, me ma sunan shi?
Na'am. Eh, ƙwarai. Ring light, LED light hakan nan, na'am.
Spring light ko? To shi dai LED light. In na saya, ai ba gidana nan zan haska da shi ba, ba kuma ɗaki na zan haska ba.
Ƙwarai.
Na haskaka addini ne, na haskaka Ƙur'ani ne, Allah zai bani lada.
Ƙwarai.
Kuma duk wanda ya ji ya amfana ina da kamishin lada a ciki.
Ƙwarai.
Saboda haka ba asara ba ne, kar mu yi ƙyashi, don Allah mu taimaka ma waɗannan kwamitoci, kuma mu taimaka musu da kayayyakin aiki nagartattu kuma na zamani.
Garaɓasa ne, ƙwarai. Na'am. Na'am.
Sannan mu taimaka musu da kuɗaɗe na data. Abinda zai baka mamaki da ɗan social media wanda addini ya shiga zuciyarsa, na farko shi zai biya kuɗin mota ya je inda ake wa'azin ko inda ake karatun.
Na'am. Ƙwarai.
Na biyu ba mai saya masa data, datansa zai ƙona ko ya subscribing ya yi ta nuna wa duniya.
Ƙwarai.
To dan Allah wanda ya haka, Allah kawai salladan da zai kwasa.
Ƙwarai.
To mu ba ma salladan ne, da haka muna so kenan mu ma mu taimaka.
Na'am.
Da haka social media Adamawa da social media na sauran garuruwa da jihohi, babu shakka kuna da kyakkyawar rawar da kuke takawa wajen yi wa addini hidima, kuma kuna yin abubuwa masu muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Yanzu irin wannan shiri na musamman ina ƙara ƙarfafan mu kuma ina ba mu shawara mu rinka zaƙulo wasu masu addini masu sana'o'i.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar me? Ai muna da wanzamai na gargajiya
Akwai su.
wanda suke sun san addini.
Na'am.
Wasu ma Allah ya musu baiwa ba wai kawai sana'ar wanzanci na aski ba, hadda magunguna suna bayarwa, suna ƙaho da makamantansu.
Ƙwarai.
Ina kira ga social medias namu musamman na jihar Adamawa nake farawa da su, a rinka zaƙulo irin waɗannan masu sana'a, a rinka hira da su, kuma za su ba da ilimi.
Na'am. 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 Insha Allah. Insha Allah.
A rinka zaƙulo mafarauta wanda suka karanci farauta a addinance, a rinka hira da su, a rinka watsawa duniya.
Na'am. Na'am.
Sannan a rinka zaƙulo maƙera na gargajiya da wanzamai na gargajiya, na faɗi wanzamai da dukawa na gargajiya, duk dai sana'a wacce take da asali.
Na'am. Na'am. Duk dai sana'a dai. Na'am.
Kai hatta ma na zamanin, ai wani yaron babansa wanzami ne amma ya zamanantar da sana'a ta aski da makamantansu, su ma a rinka kiransu.
Na'am. Ya zamanantar da sana'a, ƙwarai. Na'am.
Wannan zai ƙara taimako gare mu ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kai in ma ta kama mace da hijabinta, sana'arta shine masa, ta shahara a unguwanku wajen masa, tana taimakon talakawa musamman abin nan gwauraye, to a rinka zuwa ana hira da su, yaya sana'an nan, yaya muhimmancinsa, a tallatawa duniya.
Na'am. Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Wannan abun zai ƙara mana kwarjini kuma zai nuna cewa lallai addini ba ƙauyen abu ba ne, kuma addini babu inda bai taɓo ba.
Ƙwarai.
So ina kira gare mu da mu yi wannan, amma fa duk waɗannan abubuwa ba za su samu ba, ba za su yiwu ba sai mun sa jarinmu, sai mun sa gudunmawarmu, tunda abun ba kyauta ba ne.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
To a ƙarshe ina mana fatan alkhairi kuma ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi.
Na'am. Amin ya Rabb.
Shugabanninmu a wannan mataki na ƙasa, musamman wasu daga cikin jagorori waɗanda suka tsayi tsayuwar daka wajen yaɗa karatun malam, Ina addu'a ta musamman ga Malam Hamza Muhammad Sani daga jihar Plateau.
Na'am.
Ina addu'a ta musamman ga Abubakar na organizing secretary na wannan ƙungiya na ƙasa kenan, kuma shugaban agaji na ƙaramar hukumar Jos Arewa. Sannan ina addu'a ta musamman ga Abubakar Sheikh Muhammad Sani Yahaya, wadda duk wani inda za a je a motsa yana aikowa, duk inda malam yake a duniya ana kallo. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi. Ina addu'a ta musamman ga ainihin sauran ma'aikatanmu irin su Malam Shafi'u da ainihin wato irin su Malam Abubakar Jibrin, wanda shi ma yana ƙoƙari matuƙa.
Sadiq Jibrin.
Abubakar Sadiq Jibrin da sauran social media mu na ko ina. Ba zan mance da FCT Abuja ba, kar in tuya mance da albasa. Su Malam Abubakar Sadiq, Allah ya saka musu alkhairi. Mutanen mu na jihar Nasarawa, su Dan Maliki, Allah ya saka musu alkhairi. Su Adam Kabir Umar, Allah ya saka musu alkhairi. Su Malam Yahaya Dahiru, su Malam Abdulkadir Jega a can jihar Kebbi kenan, da sauransu. Kuma ina kira ga waɗanda tare da su aka fara wannan harka tun farko, amma wataƙila yanzu sun ɗan fara zama wa manyan mutane, shi yasa kake ganin aikin su ke sauƙi. To in an ci gaba, a ci gaba da aikin gaba ɗaya, kar a samu ɗaukaka ta duniya kuma a mance da aikin da aka faro, don aikin nan shine gatan mu. Riko da addinin nan da shi muka shahara. Ba mu shahara da mulki ba, ba mu shahara da dukiya ba, ba mu shahara da wata wayewa ta duniya ba, illa albarkacin wannan abin. Kuma shi aikin addini in ka riƙe shi sai ku yi sama da shi gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Gaskiya ina cike da farin ciki, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah. Akaramakallah, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a madadin shi malam wanda ya bamu lokacin shi muka tattauna, Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma wakilin malaman Bauchi, sai ni wanda na gabatar, Abubakar Sadiq bin Mustapha, sai kuma wanda ya sada ni tare da ku, Malam Abubakar Salihu Muhammad, organizing secretary namu na kwamitin media na jihar Adamawa, nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah.